Ga wanda yake neman kiranye
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni babban abin da yake bani mamaki dangane da wannan al'amari shine wai shirkar da Allah ya haramta cikin Alkur'ani mai girma, shirkar da aka haramta a shari'a ta musulunci, shirkar da hadisai bila adadin suka yi magana da ita, laifin da aka tantance shi a matsayin laifi tilo wanda idan ka je ka gaban Allah da shi ba za a yafe maka ba, shine shirka.
garanti kiranye wanda da an yi kuma za a zo cikin gaggawa. Bai da tsada. Kullum ka ɗibi murfi ɗaya kamar haka. Ka haƙa rami ka zuba. Sai ka raba ƙafa akan ramin. Ka sa ƙafar ka ɗaya a nan ɗaya a nan. Sai ka kama wannan wuridi. Iyaka na abudu wa iyaka wani. Kun fahimci me nake nufi?
Wai wannan shirkar ita ce waɗansu suke ɗauko ta suke kawo ta wannan wajen na TikTok ko social media suke tallata.
Iyaka na abudu wa iyaka Musa, iyaka na abudu wa iyaka Maryam. Duk dai wanda kake so kawai ka juyo da hankalinsa. Kuma ka riƙa sa
Ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron haɗuwarsu da Allah, ba sa tsoron mutuwa. Babban abun mamaki kuma abin takaici, idan ka bi fejin wannan mutumin da yake tallar shirka cewa wai zai baki abun mallaka ko na wani irin mutum ne, yana zayyana yadda ake shirka, yana koyarwa, yana cewa waɗanda suke buƙatar a musu kaza su bi shi comment section. Idan ka je ka comment section ɗin, zaka ga da yawa mata ne kuma har da maza. Wasu suna roƙonsa suna cewa wai da Allah malam ka taimaka min da nambar ka, ina so zan yi magana da kai. Wasu suna cewa ni kaza nake so a mun. Hankulan mutane sun rufe, hankulan mutane sun kau da tunanin cewa wannan shirka ce fa, laifi ne wanda Allah ya ce yau idan ka aikata shi, idan ka mutu akan wannan, Allah ta'ala ba zai yafe ma ba. To irin wannan mutanen ka sa kafa ka je gurinsu ko ka yi magana da su a matsayin ka kai kukanka wajensu, to baka da sallah ta kwana 40. Idan kuma suka faɗa maka magana ka ɗauka ka yadda da ita, suka ce maka kaza kuma ka yadda da wannan abin da suka faɗa, to ka fita a musulunci ga baki ɗaya. Al'amari ne babba. Lalle mutane ku ji tsoron Allah. Waɗannan wadda kuke ganin su a cikin wannan kafa suna tallar waɗannan munanan kaba'ir zunub, wadda babu wani zunubi a fuskar Allah da ya kai wannan, shine shirka. To wallahi lazimu da yawan su ma jahilai ne, ba su san addini ba, ba su san waye Allah da manzansa ba. Kuma da yawan su makaryata ne, kuɗi suke nema. Wani za ku ji yana wannan tallar mallaka ko abin da ya kama da haka, shi ma akwai wanda inda yana iya mallakar da ya mallake shi, amma saboda ƙarya ce a zukatansu, tunaninsu dama mata su ne masu ƙaramin tunani wasu daga cikinsu. Idan ya yi miki ƙarya, ya miki ƙarya, ya karɓi kuɗi a gurinki, kuma ke shikenan ya barki da wancan lissafin, ya raba ki da imaninki, ya raba ki da dukiyarki. To lalle mu ji tsoron Allah. Kai kuma abin da nake so na faɗa maka shine ka sani cewa yau idan kai wannan abun ka iya faɗuwa ka mutu gobe. Kuma wallahi lazimu in ka faɗi ka mutu akan wannan laifin, ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai yafe maka ba, domin shine laifin da aka tabbatar da cewa idan mutum yana yi ba za a yafe masa ba idan ya je gaban Allah da shi. Saboda haka babu wani malami da yake wannan harkar, duk wanda yake wannan abun boka ne kuma matsibbaci ne. Allah ya shirya, Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye.